إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kuna tare da wannan cibiya mai albarka, wato cibiyar magunguna ta Daru Shifa Prophetic and Herbal Medicine Store da ke nomba 30 kan titin Masanawa Road, bayan gidan hakimin gundumar Kawo da ke nan Kawo, Kaduna. Lamban waya 08037624598. Ƙarƙashin wannan shafi namu mai albarka, wato Taskar Murtala Kawo, wanda take watsa al'amuranta a Facebook, Tweet, TikTok da YouTube. Duk inda aka shiga waɗannan wajaje, insha Allahu za a sami wannan taska ta Murtala Kawo mai albarka, wanda ta saba yaɗa al'amura da suka shafi magunguna da sauran abubuwa da suka shafi addini na Islama baki ɗaya. Bayan haka, kamar yadda na ɗan yi bayani, na ce insha Allahu zan ba da wata gudunmawa, wacce wannan gudunmawan ba komai ba ne illa abubuwan da suka shafi matsalolin wart infection. Wato shi wannan wart infection ɗin cuta ce wacce asali ta sama asali daga virus infection. Daga nan kuma sai ta haifu, sai ta zo ta harbi fatan ɗan adam, ta zo ta fitar mai da waɗannan tsiro na wart. A lokacin da ɗan adam ya samu wannan, ko wata baiwar Allah ta samu wannan challenges na wannan cuta, da yawa sukan shiga cikin tashin hankali. Menene tashin hankalin? Idan budurwa ce bata yi aure ba, yana iya ja mata sanadiyyan da ba za ta yi aure ba, domin idan aka bar shi ba a yaƙe shi da wuri ba, yakan hayayyafa ya girma ya kai inda ba a tunani. Kamar yadda na yi bayani a rubutuna a baya, na faɗi na ce yana iya zuwa ya fito ma mace a gefen farjinta duka guda biyun. Daga baya in ya ci gaba ya ci gaba, sai ya zo ya nema ya rufe farjin nata. Haka ɗan adam namiji yakan fito mai akan al'auransa, kuma shi ma in bai ci gaba da bai nemi maganin da ya dace ba, daga baya ya zo ya illata shi, ya kashe mai al'auransa ma, ya zo bai iya amfani da shi a matsayin shi na ɗa namiji. Saboda menene? Saboda irin waɗannan challenges na wannan cutan mai ƙarfi ne a jikin ɗan adam. So shi yasa muka ga ya dace mu yi ƙoƙari mu ɗan yi bayani akan wannan cuta, saboda al'umma su amfana da shi kuma su nema mafita a lafiyansu cikin taimakon Allah. Kamar yadda na faɗi, ita wannan cuta ta samo asali ne daga virus infection. Don haka yana da matuƙan muhimmanci mutum ya san cewa shin idan ma yana ɗauke da infection, wanne kalan infection ne yake ɗauke da shi a jikinsa. Shi yasa sau tari da yawa mun sha gaya wa mutane, idan ka ce kana da infection, yana da kyau kai bayani ma likita ko masanin lafiya a kalan infection ɗin, ko kuma ka je ka tabbatar da awo akan infection ɗin da yake damunka. Domin ba kowane maganin infection ba ne yake maganin kowane kalan infection. Kowane infection akwai irin maganin da za a bi domin a yaƙe sa. A misali, shi wannan infection ne amma virus ne ta haifar da shi misali, to ya za ka yi ka yaƙe shi? Kaga sai wanda ya san irin abubuwan da ya kamata ya haɗa mai. To kama ƙaddara ya fito ya bar cikin jiki, ya zo har ya fito waje, ya fito fata. Shin kowanne ne ya san yanda zai yaƙi wannan matsalan da ke cikin skin infection ɗin? Kaga yanzu ya haifar da wani babban skin infection wanda ba kowane mai magani ba ne zai iya yaƙan wannan laruran, sai wanda Allah ya sanar da shi, ya san kuma yanda zai yi amfani da shi ya ba da maganin shi yanda ya dace. Saboda shi babban hatsarin shi shine, a lokacin da kake mu'amala da mai wannan cutan, kai kanka mai kula da lafiya idan baka san yanda zaka yi ba, zaka iya zuwa ka harbu da wannan cutan. Haka shi kanshi wanda cutan take jikinsa yana iya zuwa ya ɗan gogi wani part na jikinsa, wannan cutan ta je ta Yaƙi wannan, ta je ta shafi wannan part nashi da ya je ya taɓa. Shi yasa yana da cikin hatsari da ake gani ake cewa ba a so kowa daga cikin mutane, misali in aka haifi jariri, kowa a ce ana ba shi dama yana ɗaukan jaririn yana sumbatan shi da sauransu. Saboda irin waɗannan cututtuka wanda sun riga sun zama ruwan dare yanzu. Allah ya kiyaye, Allah ya sawwaƙe, Allah ya ba mutane masu cutar lafiya. Yanzu muna magana akan ita wart ɗin ne. Yanzu ga cutan already, ita ta baro cikin jini, wato ta bar HPV ɗin, ta dawo waje ta tare, ta yi gammo a waje a jiki. Gata ba ciwo take ba, amma kuma gata tana da tauri kuma tana da wahalan magani. Duk ka gama shafe-shafenka, ka gama goge-gogenka, ka ga bai yi. Ka yi allurai, ka yi allurai, ka ga bai yi. Ka sha magungunan infection, ka ga bai yi. Ƙarshe me za ka zo ka ce? Za ka ce ai duk magungunan infection ɗin nan ba sa yi. To abin da ake buƙata a nan, kafin ba da wannan magani, sorry, zan ɗan yi wani tambihi akan wani abu da ya faru. Na yi rubutu akan wannan matsalan, na ce insha Allah zan ba da magani. Wanda ya bi rubutuna na baya, na jiya kenan ko shekaran jiya, na ce insha Allah yau zan ba da magani akan wannan matsala na wart ɗin wanda in ta fito waje. Dan ba zan ba da na sha ba, gaskiya ba zan ba da na sha ba, na wannan zan ba da. Na shi na wart ɗin nan wanda yake fitowa waje zan ba da. In na yi ƙoƙari ne in haɗa wanda yake fitowa a harshe, wannan ma Allah ya saka da alkhairi. So abin da yake faruwa, sai na yi magana a kai, sai wasu bayin Allah suka fito suna wasu comment wanda suna ɗan wani abu kaman ko sun yi ma wasu masu magani tambayoyi ne ba su ba su amsa ba. So at least in kun yi magana da wasu a can waje ba da mu kuka yi ba, ya kamata ku yi mana adalci. Bai kamata ku zo ƙarƙashin rubutunmu ku zo kuna comment wanda zai zamo kaman ɓatanci a gare mu ba. Idan wani ya ma abu, kar ka zo ka hukunta wani da shi. Yanzu wanda ya zo ya mun wannan a ƙarƙashin comment ɗina ya zalunce ni, ya zalunce ni. Duk da dai daga baya wani ya fito a ciki yana ba da haƙuri, ya ce a yafe mai. To wanda ya nemi yafiya an yafe mai, Allah ya yafe mana gabaki ɗaya. So abin da muke bayani a nan wajen, ya kamata duk abin da za ka yi, ka yi shi da hujja, kar ka zalunce wani, kar mu zalunce ka, kai kuma kar ka zalunce mu. Kaya mu taimako ya kawo mu, muke taimaka ma al'umma a wannan fanni na magani, kuma ba yin mu kanmu ba ne, ba iyawanmu ba ne, Ubangiji ne ya ƙaddara sai mun ba da maganin kuma sai mun taimaki al'umma. Idan bai so ba sai ya sa mu ƙila yau ba maganan sana'ar magani muke yi ba, ƙila sai ya sa mu a can zaman ofis muke, ko kuma a'a, muna wata sana'an ne na daban wanda ma ko mu je mu koyar ko mu yi wani abu wanda ba lallai sai mun fito social media muna ba da gudunmawa akan magani ba. To amma Allah ya ƙaddara maganin ne za mu zo mu taimaki al'umma da shi. So don haka ya kamata mu dinga yi ma junanmu adalci. Idan za ka yi magana, sai ka yi magana akan hujja. A shekara da shekaru muna da shafin nan, ba mu taɓa jin wani ɗan adam da ya fito ya ɓatanta mu ba ko ya mana abin da ba daidai ba sai illa ku. So amma duk wanda ya nemi yafiya mun yafe masa, Allah ya yafe mana. So muna kan turba na maganan magani. Ga wanda Allah ya jaraba da wannan cuta na wart ɗin. Saboda ita wannan wart ɗin wanda ake samu matsala a farji ko a dubura da sauransu, yawancinsu maganan gaskiya an fi samun shi a wajen saduwa na jima'i na tsakanin mace da namiji. A wannan wajen saduwa ake samun wannan cutan. So don haka idan har wannan cutan ta riga ta fito ma mutum a jiki kenan, ana so a kauda ta, za a je a sassaƙo sassaƙen zogala. Eh, zogala da kake ci, zogalen nan da kake ci da ka sani yana da albarka sosai. Abu ne mai mahimmanci a jikin ɗan adam. Yana da mahimmanci tun daga ganyensa, ‘ya'yansa, sassaƙensa, sauyansa, yana da albarka. Idan aka je aka sassaƙo, aka saƙo sassaƙen abin nan ɗin, sauyan zogalen, wato jijiyan kenan, sai a zo a wanke ta. Idan aka wanke ta, sai a zo a nemo lalle, lalle da aka sani, lalle. Idan aka nemo lalle, sai a zo a nemo lemun tsami, sai a zo a haɗa su waje ɗaya, sai a daka, a kirɓa.
Idan aka daka aka kirɓa su, sai a dinga samun su ba tare da tausaya ma wajen ba, a dinga ɗiba ana gurje wajen da wannan wart ɗin ya fita, ana wankewa da shi. Idan aka wanke ya wanku, sai a nemo akwai tea tree oil, wato man shayi kenan da suke cewa. To shi wannan tea tree oil ɗin sai a samo shi, sai a samo man na'ana, ana iya haɗawa da man, sorry, man tafarnuwa kaɗan, sai a zo shi kuma sai a dinga shafa shi a wajen da aka gurje wannan wart ɗin. Da yardan Allah, in har za ka yi wannan abun, da izinin Allah duk lokacin da kake gurje shi kake shafa wannan mayukan, da yardan Allah wannan wart ɗin za ka ga tana fita, tana abun nan. Duk da za ka dinga ɗan dole za ka dinga samun rauni, yana fita yana zama kamar rauni, to amma wannan man da kake shafawa a wajen, insha Allahu zai zo ya clearing ɗin da ita wart ɗin da wannan raunin. Insha Allahu duk wanda ya ɗauki wannan, sorry, bayan an wanke ɗin da lemun tsamin, an samu wannan mayukan ana shafawa. Yanda za a haɗa man shine, misali wannan shine tea tree oil, wannan wanda bai san shi ba gayi nan tea tree oil, gayi nan zaitu shajaratu shayi, gayi shine wannan. Idan aka samo shi, ina tunanin ba man na'ana a nan kusa na, so sai a nemo man na'ana shi ma kaman yawan wannan misali, sai a zuba su waje ɗaya, sai a samu man garlic shi ma na Misira irin wannan, sai a samu kamar rabin wannan, sai a zuba waje ɗaya. So idan aka zuba, sai a dinga shafa shi bayan an gurje wannan wart ɗin. So da yardan Allah duk wanda yake yin wannan safe dare, da yardan Allah duk ƙarfin wart a jikinsa, a fatansa, in Allah ya yarda za ta baje, za a neme ta a rasa da yardan Allah. Sannan abu na biyu wannan kenan. Abu na biyu ita na harshe, wanda take fitowa a harshe. Ana neman lemun tsami da shi wannan tea tree oil ɗin, sai a dangwala tea tree oil ɗin, sai a dinga gurje wajen da shi, ana wanke inda ya fito a harshe ɗin. Idan ana wankewa, za a samu ararraɓi mai zafi wanda aka tafasa ruwan zafi da shi, bi ma'ana mai ɗumi, sai a dinga sawa a bakin ana kuskurawa ana kuma shan wani. Insha Allahu wannan na bakin shi ma zai mutu da yardan Allah. Wannan su ne gudunmawan da za mu ba da game da wart wanda ya fito, wart infection wanda ya fito. Idan kana neman na sha na ciki, wannan kuma sai ka neme mu ka turo mana da dala, sai mu baka da izinin Allah. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa muna yin daidai. Laifukan da muka yi Allah ka yafe mana, shugabanninmu Allah ka sa su akan daidai, mu kuma da muke biyayya gare su Allah ka ba mu ikon ci gaba da biyayya. Masu mata ɗaɗɗaya Allah ƙara musu ɗaya, ɗaya, biyu, uku su zama huɗu. Kaman wancan mutumin Dr. Hafiz Shuwaki, har kan ku gan shi ba haka, matan shi ɗaya tal. Dr. Hafiz Shuwaki matan shi ɗaya, Allah ya ƙara mai su zama, a ƙara mai uku. Ko da yake tunda Allah ya sa Sheikh Daurawa ya hau mulki, ya ansa Hizba, zai aure da zawara insha Allah. Sheikh Daurawa, muna neman alfarma a sa Dr. Hafiz Shuwaki a cikin tsari, a cikin list. Allah ya sa shi ma a ƙara mai mata uku su zama huɗu. Saboda yana da ƙarfin riƙewa, amma dai yana ta wayo ne, yana ta zille-zille. Allah ya bashi ikon yi. Kai ma da baka da su Allah ya baka, wanda kuma yake empty zero ne, gauro ne, gauro ne, gauro ne, Allah ya aurar da shi. Waɗanda suke gidajen mazan su, mata da maza, Ubangiji Allah ka ba su haƙurin zama da juna, Allah ka ba su abin da za su ci su sha a bisa halal ba haram ba. Allah ka raya musu zuri'a, Allah ka shiryar da mu, ka shiryar mana da zuri'an mu gabaki ɗaya, Allah ka zaunar da ƙasar mu Najeriya. A nan zan dakata, sai wani jikon in Allah mai kowa mai komai ya ƙara sada mu. A huta lafiya. Mai magana Murtala Kawo, shugaban cibiyar Darul Shifa Professional and Herbal Medicine Store da ke nan ba ta kan titin Masanawa Road, bayan gidan hakimin Kunar Kawo da ke kawo Kaduna. Lamban waya ko WhatsApp 08037624598. Na gode.